Wai kai dan Allah baka gajiya da zuwa ƙofar gidanmu ne, ko kuma dai baka da wani abin yi ne?
Haba Firdausi, sahibata, abba alfahari na, ni ko nake da abin yi saboda business ɗina da nake ya ma ishe ni, saboda abubuwa akwai lissafe-lissafen shaguna da gidajen haya da ake kawo kuɗi. Kuma yau ni ne ina Dubai ko Qatar ko China ko Qatar ko Sudan, ko ba ka ba ne ba. Wata rana kuma in Allah da so nake na ɗauke ki, idan an yi aure hankalinki ya kwanta, sai mu tafi Saudiya, mu je mu umara mu wata ɗaya, sai ki bulbul, ko ba ka ba ne Hajiya Firdausi?
Wallahi baka da zuciya ko kaɗan. Da a ce kana da zuciya, babu yanda za a yi ka ƙara dawa inda nake. Wallahi.
Haba Firdausi, ya za yi wannan kalaman da yake faɗa su dinga ɓata min rai? Ai dukkanin kalaman nan da yake faɗa su samun zuciya suke, kuma ina jin daɗi. Kyau.
Da Allah malam ka dakata haka, ya ishe ni. Kar ka ƙara zuwa inda nake, ka gane ko?
Wai kai malam wani irin maye ne? Kai, ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba. Tukuna ma uban waye baka damar ka zo ƙofar gidan nan?
Ubanka ne ba shi dama ya zo ƙofar gidan.
Kwaɗayi mabuɗin
Mai haƙuri a duniya ba zai faɗi ba. Mai haƙuri a duniya ba zai faɗi ba. Haka ma nasara sai an yi juriya ake ci gaba. Kwaɗayi.
Na ce ubanka ne ba shi dama ya zo ƙofar gidan. Wai kai Aliyu, sau nawa na gaya ma kar ka sake sa bakinka a cikin wannan magana? Amma uba, amma me, amma me? Saboda ka fi ƙarfi na kenan? Saboda ba ni na haife ka ba? To wallahi, wallahi idan na ƙara jin in ba sai na maka mahan gurɓa ba.
A baba, ayi haƙuri da abin.
Alhaji Kamal, ai yaron ne sai a haka wallahi. Kai, kai, kai. Ba wurin nan. Mama han gurɓa. Haka ba ya ci. Alhaji dan yi haƙuri Alhaji, ya to ba.
Yau na ce baba kana da ofi?
Ina da shi mana, ina da shi.
To ba ku. Yanzu Allah da zan tura ma 100,000.
A to godiya nake Alhaji. Allah ya saka alheri. Ke kuma ko sakin fuskan ma ba ki yi. Ba saki fuskar ki masa walwala mana. Mace da wani mijin da za ta aura ba wani dan haba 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 ki wani abin nan kamar kin gutsa mai. Sai ke wani daure, saki fuskar nan, saki fuskar, saki ta, saki ta. In daure fuska. Alhaji, in ta daure fuska a dinga gaya In ta daure fuska Alhaji a gaya mun sai abin sai ta warware ta ai.
ba komai. Ba komai. Kin samu da ki wallahi ki gode wa Allah, Allah ya baki da tijan arziki. Ko ba ka ba ne, amma kin tsaya yayan nan naki yana ziga ki. Haba sahibata, abba alfahariya.
Sha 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 ka.
Babban abin da yake damuna, abin da yake bata min rai umma, wai ki ga baba yanda yake girmama mutumin nan, ya durƙusa har ƙasa yana wani alaji.
Kai dai Aliyu bari.
Me ake, me kuke faɗa, me kuke faɗa?
Maganar mu kawai muke yi.
Wace magana kuke yi?
Kawai fa baba, ni so nake in kare ma mutuncinka da martabar ka ne shi ya saka ba.
Allah kalama zuzu sarkin kare mutunci. Kai ka isa ka kare mun mutunci? Wani mutunci kake kare mun? Kana neman arziki yana nema na, kana ƙoƙari ka tura rana. Kai ka isa ka ce zaka kare mun mutunci? Arziki yana samu na, rufin asiri yana samu na, kana ƙoƙari sai ka tagayyara ni, sai ka gani cikin talauci da kamfar rashin kuɗi, sannan ka buɗe baki wai kai kalama zuzu, ana wani sun kai da kai, ai nema nake. Ka daɗe baka kare mun mutunci, ka daɗe baka kare mun mutunci.
Kawai dai baba, gani ne da farko dai kai wa Sharif alkawari, kuma lokaci guda kake ƙoƙarin sauyawa, kaga ai ba zai ji daɗi ba, kaga kuma.
Yanzu bawan Allah nan da abin da za mu ci kullum sai na fita a samo ko ka a samo. Yanzu shine buhun shinkafa, buhun gero, buhun dawa, har da buhun taliya. Da safe ka kafci koko, da rana ka ci shinkafa, da abin nan ga kuma tunan kubul taɓa kuncin ka gani, taɓa ka gani, ke kalli kunci ki kun yi kubul da shi haka, da ita yarinya haka take. Sai yanzu ake nema a tunkuɗa na rana, shine ake ce mu wani in ya ƙara zuwa nan, ya ƙara zuwa ɗin shi shiru. Kawai za ku zo ku zauna kuna munafunci na. Allah ya sa na kama ku, sai kowa ya kwantar da murya, ai kaza kaza. Eh, ku zo ku ga mun can banza. An ga muku sakare ne ni? Ai wallahi tallahi duk abin da kuke tunani ni ba nan nake ba, kuma ban taɓa hawa layi na sauka da kai ba.
Amma kin ga dai abin da nake faɗa miki ko?
Da kai ma oga, da kai ma oga. Kai, suna naka kana nasu. Ko garin ba kowa oga.
Kai, wai ka san abin da ya faru?
Sai ka faɗa oga.
Wallahi ban ga hadari ba, iyaka na ji sabkar ruwa.
Kamar ya dai?
Kulawa sun ka duko wurin. Billahi lazi Allah dai ya ara min lahiyar kafa, kawai na ramce na kai.
Ai sai ka ba da maza. Kai da na san cewa kai kaɗai ma zuga ne. Ai ba wannan maganar. Ai kai kaɗai ma oga zuga ne.
Abokina.
Ya ake ci?
Ka ɗan kira ni wallahi wayar na ɗan ajiye ta ne, na ɗan shiga wani uzuri.
Gaskiya ne.
Da ya hanya?
Alwala alhamdulillah.
Abokina, ga wannan naji ka ce ka sha hanya.
Ka ku akwai sanyi. Ka san me yasa na yi tattaki na zo har gidanku? Wato abin da yake faruwa, yarinyar nan ce har yanzu dai jiya yau. Har yanzu talakan nan dai shine a ranta.
A'a. Wai ita wannan yarinyar wacce iriya ce ne? Ya arziki ina binta amma tana so ta wa kanta sagegeduwa.
Wato abokina, da na ga abin ya ƙi yiwuwa, na je na samu su Black. Da na je na same su na ce su yi mai lilis, idan kunnensa ya laushi to da kansa zai rabu da ita.
Gaskiya ka yi daidai, domin na san Black duk abin da ka sa su za su aiwatar ma da Musamman ma Black haziki ne akan irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Daga yau abokina, talaka ba zai ƙara shiga hurumin mu ba.
Gaskiya ne.
Wallahi baka taɓa burge ni ba ma irin wannan karan.
Wato alhamdulillah.
Saboda matakin da ka ɗauka mai ƙwari ne.
Gaskiya ne.
Saboda shi talaka in dai ka ce lallaɓa shi za ka yi, duk abin da za mu bata ba za ta iya rabuwa da shi ba, amma yanzu idan jikinsa ya gaya masa sai ya rabu da ita.
Wato ka san wani abu, ba iya ba cewa ne su ɗan taɓa shi kaɗan ba, cewa ne su ragargaza shi, su ja mai kunne ta yanda wallahi in aka ce biyu layin gidansu ma ba zai ba. Ai mai lilis. Wanda ni na da kai raye.
Me na muku? Me na muku?
Ba kai bane Sharif?
Ni sunana ba Sharif ba.
Me sunanka?
Sunana Magaji.
Kai, Sharif baya shara hanya. Allah ɗai ka azaba da wuta. Da na kashe ma sigarin ga cikin ido wallahi. Kana kallo na, ina kallon ka. Ni sunanka?
Sunana Magaji. Kamar yadda na muku bayani. Sunana Magaji.
Mutuwa ta yi sauƙi. Yanke ma halshe zan yi wallahi, sai dai kaga ana jin daɗi. Faɗa min gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunanka Magaji? Eh. Wannan fa da gaske fa shine fa wannan hoton da ka tura mu.
Kamar yadda na ma bayani, ba ni bane. Ni sunana Magaji. Ka ba shi haƙuri mana.
Ka san matsalar da an ka samu?
Sai ka faɗa uga.
Na kaɗa waya ta mun. Amma
Kakka da uga. In dai kere na yau zabo na yau, dole wata ran za a ari.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a. Sharif. Sharif. Lafiya ko dai gajiyar aikin ce?
Wallahi Umma, ko ɗaya, kawai wani abu ne da ya faru ya mugun tayar min da hankali.
To, tashin hankali kuma, Sharif?
Ƙwarai kuwa, Umma.
To me ya faru da har kake ikirarin ya tayar maka da hankali?
Sai da na gaya ma cewa na tura ma hoton nan, dan me zaka ce min ka je baka gan shi ba? Ai na tura ma hoton, ka gani? Ka ce wani mai kama da shi ka gani?
Wallahi Alhaji, matsalar da an ka samu karewar caji na, sai na kaɗa ta murhu. To ko da mun ka haɗu da shi ina zaune da nesa, wallahi ya yi min kama da shi, amma ina tuhuwa kusa da shi, wallahi sai na ga yana ɗan yi min gizo.
Kai da na tura ma hoton nan, shi kadai ne fa yake yana harkar garuwa.
Alhaji kenan.
Ka gane, ka tabbatar da cewa ka je ka ɗauki wannan wayar, ka je wallahi ka nemo shi. Ka ce mun ka je wai ba gane shi ba. Ƙarshen ta zuwa kai ka je kai make maken ka, kai ɗebe ɗeben ka, ta gaya ma ƙarya, ka je ka ci ka gan shi, ka ce kuma ba shi bane ba. Gaskiya abin da nake so da kai, ka san yadda aka yi ka je ka lalubo shi.
Inda ba mu ɗebe ɗebe, ai wannan aikin mu ba za a samu shi ba, ko ba haka ba? Saboda inda da hankalin mu kai dai a aje wannan layin kawai.
Na gaya ma in dai ka gan shi shine aikin garuwa yake. Kullum fa sai ya wuce ta unguwar malam, kullum sai ya wuce ta unguwar nan. Dan me za ka tsaya ka ce yanzu ni abin da nake so da kai, lalle lalle ka je ka ɗauki wayan nan, tunda na san ta yi caji, ka ɗauka ka je ka ƙara zuwa ka nemo shi. Haba ɗan ɗaya, ina zuwa. Ga wannan ka ƙara, amma ina tabbatar ma cewa abin da na sa ka tabbatar ka yi. Ya za a yi talaka ya dinga zuwa yana hurewa yarinyar nan kuɗi? Ina son ta, ai ba shi ya dace da ita ba. Kuma na gaya ma mahimmancin yarinyar nan a wajena. Ka gani?
Ai na san darajar soyayya tunda na san darajar wuri. Kai kana son ta, ni ina son wuri, kaga an yi ga dai yanzu abin da za a yi, ai tunda ka ƙara min kuɗin ga, wallahi ko mai kama da shi ne gani kaddara ta aiko shi.
To
Illa dai ka tanadi amsar da zaka bai tsayin kiyama, saboda ko mai kama da shi ne gani na illata mai, kai ka jawo.
Sharif, ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai same ka domin addu'an da kake samu daga gurin mu iyayenka. Insha Allahu babu abin da zai same ka. Ka je ka ci gaba da harkokinka.
Haka ne Umma, da yardar Allah. Ba damuwa Umma, na gode sosai da irin shawarwarin da kika bani da kuma umarnin da kika bani. Ubangiji Allah saka miki da gidan aljanna.
Haka ake so iyaye su kasance, domin idan 'ya'yansu suka zo musu da wani al'amari, su yi ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Saboda haka kar ka damu. Allah yana tare da kai, Sharif.
Hakika ina jin daɗi kuma ina alfahari da Allah ya bani ke a matsayin uwa ta gari wanda zan nuna duniya na yi alfahari da ita kuwa.
To, Allah ya ma albarka. Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum. Farin gani na muradin zuciya na tun ɗazu nake buga wayanka nake ji a kashe. Ina so dama in ji zaka zo ne ko kuma aiki ya hana ka zuwa. Dan Allah da gaske kake masoyina? To shikenan, ga nan zuwa.
Ok, wace shawara kake cewa za mu yi da kai?
Ka sani cewa ba ni da wani abokin shawara idan ba kai ba.
Ina jin ka.
Ina so zan sai da wani ɓangare daga gadon mahaifina da aka bani domin in je in yi belin Naja'atu.
Ban gane kana so ka sai da ɓangaren ka ba. Inda kake zaune fa, nan kake nufi?
Ƙwarai kuwa.
Kai ko Sa'idu, wani irin abu ne mai muhimmanci da ita so maka kake so ka sai da ɓangaren da kake zaune? Idan ka sayar ina za ka koma?
Kaga, ina nan akan bakata na ganin cewa na yi belin masoyiyata wato Naja'atu.
Wai kana nufin akan wannan banzan yarinya kake so ka je ka sai da mahallin da kake zaune?
Ƙwarai kuwa, bari in jaddada maka. Ai Naja'atu ta fi ƙarfin komai a rayuwata, domin kuwa babu abin da ba zan iya yi ba domin in ga na je na yi belinta. Ko da a ce zan yi yawo tsirara ko in rasa wani abu daga ɓangaren rayuwata.
Ba cinya ba kafar baya. To kaddara ma a saka ka sai da gurin, ina za ka koma da zama?
Gari da yawa, maye ai ba zai ci kansa ba. Sai in je in kama hayar shago in fake, idan ma ban samu ba, ka sani akwai kasuwa, zan iya zuwa ko da ƙarƙashin tebur ne in kwana. Ni dai buƙata ta in ga Naja'atu ta dawo cikin gidansu.
Kokwanton da nake a kanka na daina yi, don yanzu ina da tabbacin cewa ƙwaƙwalwarka ta samu damuwa.
Kaga da Allah dakata Iro.
In ban da haka akan wannan banzan yarinyar zaka je ka sai da muhallin da kake ciki?
Kada ka raina mun hankali. Da hankali na ras, ƙwaƙwalwata tana aiki kuma tunanina yana nan.
Yarinyar da ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka a cikin rayuwarta, tunaninta daban, hankalinta ya yi wani gurin, kuma ka zo ka mai da kanka wani shashasha a ciki.
Naja'atin ce shashasha? To wallahi ka sani, Allah ya taimake ka da ragowar ɗan burbushin mutuncinka a cikin raina. Wallahi da sai na zabga maka mari. Wannan kalaman da kake faɗa akan Naja'atu ji nake kamar kana zuba min ruwan dalma a jikina.
Shashasha kawai.
Wannan anya ma ku aminin gaskiya ne. Shege da kai kamar jarka.
Ni fa na yi tunanin ba za ka zo ba.
Me yasa kika faɗa haka?
Saboda na ta kiran wayanka na ji ta kashe.
Wallahi kin san mu anguwar tamu ne muna da matsalar wuta.
Ai ba iya anguwar
Ya.
Wannan abun fa da ya faru a gare ki ya isa cikakken misali a gare ki, domin yana da kyau ki canja, ki gyara al'amuranki. Wannan abun darasi ne a gare ki, saboda haka wannan jan kunne ne a gare ki, don haka ki gyara mu'amalarki, ki gyara mu'amalarki.
Ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya wa'azi.
Ya kamata kuma ki je ki yi godiya ta musamman a gurin yaron nan Sa'idu.
Baba, tun muna hanya fa kake ta cewa in yi mai godiya, na mai godiya, na mai godiya, mun zo gida ma kana ƙara cewa in sake zuwa in yi mai godiya.
Duk abin da aka nema na wannan kes da kuɗi da menene, yaron nan shi ya biya.
Wallahi da na san Sa'idu ne ya beli na, da na gwammace a bar ni can in mutu da sauro da kuɗin cizo da kunamu da cinaku duk su kashe ni ma, kowa ma ya huta.
Ke zan kunkunduma miki a shari'a. Haka mutuniyar wofi.
Kwaɗayi dina domin yana sa mutunci zuba. In kai adalci ko babu kai ba a manta ka ba.
Kwaɗayi, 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 kwaɗayi.
Kwaɗayi, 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 kwaɗayi. Haƙuri a duniya ba zai faɗi ba. Haka ma nasara sai an yi juriya ake ci gaba. Kwaɗayi dina domin yana sa mutunci zuba. In kai adalci ko babu kai ba a manta ka ba.
Kwaɗayi, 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 kwaɗayi.
Kwaɗayi, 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 kwaɗayi.
Numfashi zai tsaya idan babu kai, zuciya duk bugu take saboda kai. Ni ina zan je in sanya kai, masoyina, habibina, hayatina, tunanina, da burina. Kwaɗayi mabuɗin wahala ne na sani. A kan kwaɗayi iyayena za su sai da ni.
Kwaɗayi, yayi kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi.